Jihar Tudun Wada Local Government Chairman, Tudun Wada Local Government Chairman. Assalamu alaikum. A gurguje, abin da ya sa muka tsaya game da mai girma leader, ya zo wannan gari mai albarka, kuma abin da ya kawo shi, ya zo ya duba wani abu ne wanda da mutanen garin nan tun daɗewa, kuma yi musu alkawari da kansa cewa zai zo da yau kuma rana ta tabbata cewa ya zo ya ga wannan rami, kuma idansa ya nuna masa da kuma yi alkawarin abin da zai taimaka akan wannan rami. Bayan wannan, ya zo ya yi aiki na goyena, wanda ya zo ya duba mai unguwar garin nan, ya zo ya duba shi a matsayin marasa lafiya da yake bayan lafiya. Bayan wannan kuma, wannan jam'iyyar ta mai albarka ta samu karuwa a wannan akwati na Zango ƙasar Fara, wanda 'yan jam'iyyar ANPP suka dawo wannan jam'iyya tamu mai albarka, wanda mai girma leader zai karɓe su da kansa, ba sako ba, ba a ɓata lokaci ba. Zan miƙa wannan magana a gurin fiyaɗuwa, gurin mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Tudun Wada, don ya ce wani abu.
APC. To, a gurguje, mune wa al'umma wannan gari fatan alkhairi. Yau dai ga mu ga shugabanmu, jagoranmu, kuma kamar yadda kowa ya sani, sati mai zuwa yanzu, in Allah ya yarda, an gama aiki, sai maganar Abuja, sai maganar Speaker da ya muna godiya. Kuma kamar yadda muka shigo cikin wannan gari muka yi tuntuɓe da wayannan manyan mutane da su ma suka canza ra'ayinsu, suka ce sun shigo wannan tafiya tamu. Mune musu maraba, muna godiya ga Allah, kuma muna daɗa tabbatar musu cewa daidai suke da kan kowanne ɗan jam'iyya, ko ma shekara nawa a wannan jam'iyya tamu. Alkhairan da muke ɗiba, su ma Allah yadda sun shigo za a yi komai da su. Da wannan muke ƙara godiya gare su, muke ƙara godiya kuma ga al'umma wannan gari irin haɗin kai da aka ba mu. Na kamar yadda aka saba, muna karɓar wayannan bayan Allah. Bismillah, taso.
Sunanka?
A'udhu billahi. A ba mu aran wata.
Ga masu gayya, masu aiki, Fulaninmu masu daraja da suka yi tunani, ku ɗan buɗa musu.
Yawwa, sai leader. Eh, leader. Ciro ma ɗin kuma da yau. Eh?
Yawwa, yayi zamana a nan.
Yawwa. A kawo mana wancan ɗin, wacce za mu sa.
Za a kawo muku wata.
A kawo mana.
Eh, Alhaji. Alhaji Idu, za a kawo muku wata.
Kawo mana. Mun fi so leader shi ne ta goyon bayan abun da alkhairan da kake yi.
Mai girma leader, wannan gari mai albarka, gari ne Mai tsohon tarihi, musamman a gurinka.
A sa mutu wuta muna gani.
Gari ne wanda
Da iyalanmu da komai akwai katin zaɓe sosai.
Kuma ina tabbatar maka da cewa Wannan zaɓen da za a yi, sai ka ninka ka kuma ninka.
Allah da rata ɗan ado ka haure. Allah, muna
Mutanen Zango, Insha Allahu Rabbi, Allah ba za mu ji kunyar ku ba in Allah ya yarda.
Muna da zuga ko wasu ma.
Muna addu'a mai unguwa, Allah ya ba shi lafiya. Wayannan samari da suke wannan gari da dattijai, Allah ya musu albarka, Allah ya kawo ci gaba mai albarka zuwa wannan gari domin albarka ne. Ni da na san wannan gari, gari ne da ake da riƙon addini, domin duk sanda zan shigo zan tara ana yin maulidi. Saboda haka Sarkin maulidi wannan ita a gurin ka ya gaisa da kai a nan akwatin yake.
Sarkin maulidi ma nan yake.
Saboda haka mutanen Zango, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya muku albarka, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon yin wannan aiki da muka zo gani domin albarka. Allah ya saka da alheri.
Baƙi ne muku sannu da zuwa, da 'yan gari da baƙi ne muku barka da zuwa. Don haka ne a nan muna yin godiya da kyau da kyau bisa kan godiya. Allah ya kai kowa gida lafiya. Inda kuka zo lafiya, Allah ya ku gida lafiya. Saboda haka ne a nan ni da na yi tafiyar da ba zan dawo ba, amma kyautar wannan bawan Allah ce ta sa na dawo wannan guri. Alhassan Ado. Saboda haka ne isa na dawo. In ba dan haka ba, da an mun kora da kara wanda ya kora da. Kun gane wannan ku? Saboda haka ne a nan Alhassan Ado, kai in Allah ya nufa shi kai gwamnan Kano.
Sai shugabancin kasa ma insha Allah.
A kanka da roƙon Allah sai kai gwamnan jihar Kano.
Allah sai hai shugaban kasa yayi.
Na dawo APC. Da an kore ni, amma kuma na dawo. Shikenan bayani na.
Jawabi ke jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. APC! APC! To alherin ba wani alherin ba, kun ga alherin nan. Shi ne waraka kenan. Dan Ado kenan. To jama'a, fi sabilillahi, ko ni ne Ɗahir Rabiu. Da ni ɗan jam'iyyar kayan gwari ne. Amma tun da kaina ya koɗe akan ɗaukar kwando, ban ga alherinsa ba. A kullum kwa hera ne ni. Saboda haka ne nake na baki, na jefar da kwandunan, yanzu na komo ɓangaren Ɗan Ado. Leader, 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 again, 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 again. Mu 250 a gidan na ni kaɗai, wala mu 30 ne. Kowa sani a nan garin. Saboda haka yanzu mun dawo wannan tafiya ba gudu ba ja da baya. Rana ya ce yanzu in Allah ya yarda, ni da kawai jira kake yi ka ji me zai faru akwatin Zango. Mu ne da a ƙasar bana, a ƙasar bana mu ne na ɗaya. Zan fara kawo akwatin insha Allah. Mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya kai ka gida lafiya. Ubangiji Allah ya sa da kanka sai da gwamna insha Allah.
APC! APC! Najeriya! Najeriya! Kano! Jihar Kano! Kano ta Kudu! Kano ta Kudu! Majalisar Jiha! Majalisar Jiha! Shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada fa, Doguwa da Tudun Wada. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyul karim. Masu girma shugabanni da iyayen jam'iyya da suka samu halartar wannan wuri kuma zuwa na tarihi, ina yi wa kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Masu girma manyan wannan gari, musamman wannan gida mai albarka da muka zo, gidan mai anguwan Zango, da sauran jami'ai na jam'iyya irin su Malam Isiya. Yau kuma gashi Allah cikin ikonsa ya mana gamdakatar. Mutumin da aka san shi a matsayin uba a siyasar garin Zango, Malam Shamoyulu Mai Kunugo, yau gashi Allah ya dawo da shi gida. Ya dan zagaya, ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya. Wannan zuwa ya zama zuwa na alkhairi, domin Allah ya sani mun zo ne don mu duba abin da ya damu mutanen wannan gari, kuma mun zo don mu duba lafiyar ubanmu mai anguwa na wannan gari. To kaga da yake niyya ce ta alheri ta kawo mu, yanzu gashi mun yi wa garin shigar da ake cewa an samu gyaɗar dogo. Sama 'ya'ya, yau gashi Allah.
Cikin ikonsa ya ba mu karuwar mutane, muhimman mutane, kuma mutanen da za su ba da gudunmawa wajen zaɓenmu, musamman wannan zaɓe da za a yi rana ita yau, ranar Asabar. Ina so a madadin shugabanni na ƙaramar hukumar Tudun Wada, musamman a matsayin jagora na jam'iyya din a ƙaramar hukuma, wato shugaban ƙaramar hukuma Alhaji Tijjani Musa Matata, ni ma na sa albarka ga waɗannan mutane da suka yi shahada suka shigo jam'iyyar mu a daidai lokacin da za a je fagen fama. Duk lokacin da aka ce ka yi bako a gidanka a daidai faduwar bazara, lokacin nan ruwan damuna ya faɗi, ka ji gida an yi sallama an ce an samu baki, to bakin alheri ne, sun zo su taya ka noma ne. Amma idan ka ji sallama a gidanka da kaka bayan ka kawo hatsi gida, to wani da yunwa ta koro shi daga gidansu ya zo ya ci. Saboda haka waɗannan baƙi namu a yau baƙi ne na bazara, baƙin faɗuwar damuna. Gobe da gari ya Allah ya waye, a bawa kowa garma da fatanya a kama aiki. Aikin da za a yi shine a ci gaba da wayar da kan jama'a, a gaya wa mutanen Zango da mutanen mazaɓar Burin-Burin baki ɗaya cewar jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar da mutumin kirki zai yi. Jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar da take gwamnatin Najeriya a yau. Jam'iyyar APC ita ce mai gwamnatin jihar Kano, ita ce mai gwamnatin ƙaramar hukumar Tudun Wada, ita ce mai kansilan Burin-Burin, ita ce kuma mai Ɗan Ado ikon Allah. Saboda haka ya zama wajibi mu ƙara riƙe amanar juna. Ranar zaɓe a fito a zaɓi jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Ina so in tabbatar muku, idan kun zaɓi jam'iyyar APC rana ita yau, to kun yi zaɓen da a tarihi ba mu taɓa yin irinsa ba, domin shine zaɓen idan mai kishi na Tudun Wada, mai kishin Burin-Burin, mai kishin jihar Kano ya zaɓi jam'iyyar APC a matsayin ɗan takarar majalisar tarayyar Najeriya, to ya yi amfani da ƙuri'a ɗaya wadda za ta ba shi ofis biyu. Idan ka zaɓi APC a wannan rana ta Asabar, rana ita yau, ka zaɓi jam'iyya mai alaman tsintsiya, to ka zaɓi ɗan majalisar tarayya wanda zai wakilce ka a karo na bakwai. Kuma bi iznillahi wannan ƙuri'a taka ta zaɓi shugaban majalisar tarayyar Najeriya. Tarihi ya ba mu wannan dama, domin idan kun shiga birni kuna jin bakunan 'yan birni, idan kun shiga garuruwa kuna jin bakunan 'yan garuruwa, idan kuka tafi wasu jihohin ma kuna jin bakunan 'yan waɗansu jihohin suna yi mana fatan alhairi da cewar wannan kujera wadda ni a yanzu cikin ikon Allah da yardar ku nake kanta, da Allah zai ƙara ara mana rana, kuma Allah ya ba ku dama ku sake ara mana rana. Idan na koma majalisa karo na bakwai, to bi iznillahi za mu dawo Zega, za mu dawo Fala, za mu dawo Gangare, za mu shiga Baburi, mu shiga unguwar Makera, mu je Rufan, mu je Dariya, mu bille ta gidan Dinya, mu je daga nan har Talata Jingin, mu shiga Dalawa, mu fito ta Sabuwar Kasuwa da mota da tuta da jiniya tana kaɗawa fal fal. Wannan mota da za ta wuce da jiniya da kuma tutar Najeriya gaba da tutar jam'iyyar APC ita ce motar Sifikan Najeriya, Sifikan Tudun Wada, Sifikan Doguwa. Waɗanda suke zagayawa yanzu suke wa mutane ƙarya, suke gaya musu cewar a'a, ku zaɓi wani abu ba APC ba, to wannan girman da wannan ɗaukakar da wannan darajar da Allah ya yi wa Tudun Wada ita suke so su rusa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, abinda ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Masu ƙoƙarin rusa darajar Tudun Wada, masu ƙoƙarin zubar da girma da arziki da aka bawa Tudun Wada da Doguwa, masu ƙoƙarin dawo da hannun agogo baya, Ubangiji Allah ka mai da su baya, ka mai da mu gaban su. Ina so in tabbatar muku, idan muka samu wannan dama, ba wai ayyuka da za a zo a yi na hanyoyi ko wutar lantarki ko ruwan sha ko a gyara masallatai da makarantunmu na Islamiyya da makarantun zamani ba, duk ɗan ƙaramar hukumar Tudun Wada ya samu damar da idan ya je wata jihar ma zai ci alwashi kuma ya zo gaban spika, mu je can mu yi musu aiki alakoro. Zai ba mu damar da duk inda ka je a Najeriya ka daga hannunka.
Kace kai ne mutumin Tudun Wada ko mutumin Doguwa ko mutumin Hayin Burin-Burin, to ko da wacce irin sana'a kake yi, lambar girman ka ta ƙaru. Saboda haka ina so ne amfani da wannan dama na ƙara miƙa godiya ga mutanen wannan gari na Zango da yadda kuka karɓe mu a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Kuma muna fatan idan Allah ya kai mu ranar Asabar, rana ita yau, ina roƙon ku da ku fito da sassafiya, ku fito tun sallar asuba, ku hau layi, ku zaɓi jam'iyyar APC, ku zaɓi shugaban ƙasa na APC, Baba Tinubu, Bola Ahmed Tinubu shine shugaban Najeriya, kuma da izinin Allah, Allah zai tabbatar. Sannan ku zaɓi ƙuri'a ta biyu wanda za ku zaɓi sanatan APC, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya. Sannan ku zaɓi ƙuri'a ta uku, ita ce alamar tsintsiya da na ce muku in kun zaɓi wannan kujera, kun zaɓi kujera biyu da ƙuri'a ɗaya, shi ne ku zaɓi ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada, Alasan Ɗan Ado, Alasan na Zango, Alasan na Burin-Burin, Alasan na Hayin Dano, Alasan na Sabuwar Kasuwa, Alasan na Gazobi, Alasan na Rufan, Alasan na Dariya. Ni ne Alasan Talatar Jinge. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا.